Ƙaddara ta sunan labarin namu na yau kenan. Littafin Safiyat Musa Abubakar, wato Maman Kairiya, ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. Yayin da Hajiya Hauwa Uma ta ce ba za a bar ta a baya ba, ta ɗauki nauyinsa saboda tunatarwa da kuma faɗakar da 'yan uwa mata game da rayuwa da zamantakewar aure. Alhamdulillahi rabbil alamin, ni ma ɗan Hamza zan yi iya ƙoƙarina wajen ganin na ba da gudumawa ta a harkar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran wasu abubuwa domin taimakawa mata a rayuwarmu na yanzu da kuma rayuwa ta zamantakewa irin na mata da miji. Shan haka ne ma ɗan Hamza zan tsaya na ba da gudumawa ta. Amma a wannan karon sadaukarwar naki ne. Ƙawata Na'ilatu, na sadaukar da wannan ɗan labari a gare ki. Haka kuma tukwicin kacokam na damƙa shi ga amarya na Khadija, 'yar Fulanin asali, 'yar mutan Bulunkutu Maiduguri. Fatan alkhairi, alherin Allah ya kai miki, Allah ya ba da zaman lafiya da ciki da goyo. Gare ki masoyiyata a bar sona Humaira. Alhamdulillah. Allah ya ba da ilimi mai amfani, ya sa kuma mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah sarki, gare ki ‘yar ƙanwata a bar sona Ummul Salma Hamza. Allah ya baki ilimi mai amfani da kuma miji na gari da kuma kyakkyawan ƙarshe. Na san dai iya burin kowace mace a duniya mai hankali kenan. Jinjina ta musamman a gare ka, wato Malam Muhammad Ahmad. Allah ya raya Baby Mina. Fatan alkhairi ga ƙasata Najeriya. Allah ka sa wa shugabanninmu tsoronka, Allah ka sa masu tausayinmu ne, Ubangiji ka dawo mana da zaman lafiya a ƙasarmu ta gado. Amin summa amin. Addu'ata kuma a gare ku take masoyana, a duk inda kuke kuna nan a cikin raina. Allah ya biya wa kowa buƙatunsa na alkhairi. Na gode. Ba tare da ɓata lokaci bai kamata mu wuce zuwa cikin labarin kai tsaye don jin yadda za ta kasance. Sunan labarin namu na yau dai, kada ku manta, Ƙaddara Ta. Littafi na bakwai. Littafin Maman Kairiya ta rubuto muku shi, Hajiya Hauwa Uma ta bada nata gudumawar wajen ɗaukar nauyin shi domin faranta wa jama'a da kuma nishaɗantar da su da faɗakarwa akan yanayin rayuwa. Ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. A yanda muka kwana dai, inda ta ɓace masa, ya shiga nemanta kamar allura cikin jama'a. A kwanaki 3 ne ya rasa nutsuwarsa, a rana na uku ne ya hango ta rungume da littattafai, hakan ne ya ba shi tabbacin a nan take karatu. Wannan kenan fa daga littafin Ƙaddara Ta, littafi na ƙarshe. Tamkar an aiko masa da wahayin gafara a tare da shi, cikin yalwataccen fara'a wadda ya daɗe bai yi irin ta bai kira sunanta Nusaiba. Ta ɗago da idanunta domin ganin mai kiranta. Tsananin mamaki ne yasa ta tsayuwa tamkar an kafe ta a wurin. Ina Hafiz? Ta faɗi haka cikin mamaki. Suka tsaya suna yi wa juna kallon kallon. Nusaiba, dama zan sake ganin ki, shekara 2 kin ƙara girma, kin ƙara kyau haka, kin sauya. Nusaiba cikin murmushi ta ce, kai ma ina, ai ka ƙara girma, da ba haka kake ba. Kawai ki ce mini na tsufa, ai duk ke kika ja mini, kika guje ni. Na manta ma ban tambayi mai gidan naki da yara ba. Mai gidana yana nan, yarinya yana nan da yarinya. To ta bi shi ta hanyar da ya biyo mata domin ba za ta yadda ta ba da kanta ba. Hafiz ya ji wani irin kunci a zuciyarsa, wato Nusaibarsa da ya so sama da komai a rayuwarsa tana can tare da wani, kila ma ta manta da shi. Ya dinga tunani Muryar Nusaiba ta katse masa tunaninsa. "To Hafiz, sai wata rana." Bai iya furta mata komai ba sai abin da ya yi na kallo da ya bi ta da shi har ta ɓace wa ganinsa. A ranar da bai iya koma ya yi wa kansa komai ba, a satin ma bai je Gusau ba. Ya tsirar wa kansa bincike akan rayuwar Nusaiba. Nusaiba kuwa tana zaune ne, ta zauna a mota, zuciyarta ta fara tariyo mata rayuwarsu da Hafiz tun bata gama tantance kanta ba lokacin tana junior class. Ta sani yana matuƙar santa, yayi ɗawainiya da ƙaunarta dogon lokaci. Ta tuno yadda fuskar shi ta sauya jin tana gidan wani, tausayin shi ya kama ta. Ita kan ba za ta iya cewa tana tsananin ƙaunar Hafiz ba, sai dai kawai ta san shi mutum ne mai saya zuciyar mutum da daɗaɗan kalaman shi waɗanda suke mantar da ita komai. Tausayin shi ne ya daɗa kama ta, ko dai ma za ta koma ta sanar da shi ba ta da aure ne. Ta ja dogon tsaki domin ganin wautarta. Kenan ma tallar kanta za ta yi masa in ta yi hakan, lallai da matsala. Kila ma yana nan ya yi aurensa ya manta da ita, kawai dai yau da ya ganta shine ya tuna baya. Ta tuno ranar maganarsu ta ƙarshe lokacin da ya zo mata sallama na tafiya Gusau, kowane irin kallo yake yi mata, mayaudariya, maƙaryaciya ko kuma macuciya ko kuma maciya amana. Ta sani zai fi kowa mamakin aurenta bayan alkawarin da ta ɗaukar masa akan cewa sai ta kammala jami'a sannan za ta yi. Yanzu zai zarge ta da shi. Allah ya san ya shirya komai. Ita kam dai ta san bata yaudare shi ba, kawai dai ta zo da yanayinta ne rayuwa. Domin haka hankalinta kawai ta kwantar, tana addu'ar Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi. Ita kam auren ma baki ɗaya ta gama shi. Tuno Mustapha ne ya sa ta wani irin faɗuwar gaba. Anya ba za ta karya ƙudurinta a kan shi ba kuwa? Haushin kanta ya kama ta, ta ja tsaki tare da korar kowane shirmen tunani a zuciyarta. Ƙarfe 10:30 Sunusi ya sauke ta a ƙofar gidan Nadiya. Zaune take rungume da Mustapha, ɗan da Nadiya ta haifa, suna fuskantar juna da Nadiya. Nusaiba ta gyara zama tare da rungumar Musaddiq a jikinta ta ce, "Ina so ne yau ɗin nan mu yanke shawaran abin da za mu yi ni da ke da sauran kuɗinmu. Ba za mu so Abba ma ya ji cin amanar da ɗan Asabe ya yi mana ba, tunda dai tun farko sai da ya ce kar mu ba shi kuɗinmu, amma mu kuma muka ce lallai muna son noman rani zai mana. To kuma gashi har bayan shekara, amma maimakon su ƙaru sai ma raguwa da suka yi." Nadiya ta yi tsaki kawai ta ce, "Allah ya isa, ɗan Asabe ai ya cuce mu. Ni kan kashe kuɗina kawai zan yi, domin ba zan sake ba ma wani ƙato kuɗina ya cinye mini ba. Gara ni na ci abina, tunda koko mun ba wa Abba ma ba zai karɓa ba." Nusaiba ta ce, "Ni kuma ina gani ni ma takin kawai zan yi, amma ina ga akwai abin da ya kamata, new designing ɗin sarƙar nan zan siyo, shine abin da zan yi." "A'a Nusaiba, ko ni ban amince ki kashe kuɗinki a nan ba, tunda dai suna, kin ga kenan kar ki kashe kuɗinki tunda suna da yawa." Suka yi shiru domin jin sallamar da ake ta dokawa a ƙofa. Nadiya ta miƙe da sauri, Mustapha ta gani a tsaye, suka yi musayar murmushi. "Sannu da zuwa Mustapha, daga nan hira ce ta hana mu jin sallamar ka, shigo mana." "Sauri nake Nadiya, ina Musaddiq? Na ga mai gidan ya fita bayan ya san zan zo, shine ya mini African promise ko? Kai ma ka san saba alkawari baya cikin tsarinsa, don nema muna nan muna hira sai tashin motarsa kawai muka je har Nusaiba tana min dariya." Cikin mamaki Mustapha ya ce, "Nusaiba au dama tana ciki, amma ko ta leƙo mu ɗan gaisa ko shikenan, na gode." "To shikenan, bari na zo na gaishe ta tunda ba za ta mu zo mu gaisa ba." Dariya Nadiya ta yi tare da cewa, "Gashi kuma kullum daɗa daɗa ƙaƙewa take yi, ta fi kowa kirki, daɗa koɗa ta kake ta fi kowa kirki, ba ta da kirkin komai." Lokacin da ya shiga ai da sauri ta shige uwar ɗaki ɗauko fidar Musaddiq. Ta fito da sauri, ganin Mustapha ne ya sa ta tsayawa ta yi turuzla. "Mustapha, dama kai ne?" Ta faɗi haka tare da murmushi. "Ni ma ai baki so gani na ba, shi yasa kika ki koda lekowa." Ya faɗi haka da murmushi. "Allah ban san kai bane." Nadiya tana Tana fita nema na shige ɗaki. Na yarda ni sai ba aike Saddiƙa ce mai gaskiya, kawo min ɗana mu gaisa. Ta miƙa masa Musaddiq. Nadiya wadda ta shigo ta ji ƙarshen maganar cewa ta yi, au, Saddiƙa ta koma kuma, ni kuma mijina na mai da shi Saddiq. A ina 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 Saddiq ne zai gudu da ya san zan zo? Suka sa dariya. Amma ai yana da kyau a dinga yin uzuri, tunda dai kai ma ka yi ma wata uzuri wadda ma ni dai mu bar maganan nan ya isa. Ga ruwa, ko da yake na san ba shan ruwan gidanmu kake yi ba. Wannan sharrin mai gidanki ne da yake ya san baya gajiya da shan ruwa. Ya sauya magana domin hangen kuɗin da ke gefen Nusaiba. Hajiya Nusaiba, zakka kika fitar mana ne? Ashe dai Allah ya yi da rabona, to sai a fara rabawa, a fara fitar min nawa tukunna kafin a je ga gari. Nusaiba ta yi murmushi domin takaicin ɗan Asabe da ta kasa furta komai. Ya juya ga Nadiya, Nadiya, kin ji Nusaiba ta yi shiru don na ce ta bani zakka. Mustapha kenan. Takaici ne ya hana ta magana, wai ɗan uwanmu ne ya yaudare mu, ya sace mana kuɗinmu. Ya mun bashi akan ya juya mana, wai zai mana noman rani. Sannan idan aka gama zai shigo mana da mayafi daga Dubai, wai domin tsabar ƙarya sai yanzu da muka buƙaci kuɗi. Ya ce har yau ba a sayar da kayan ba, sai dai mu yi haƙuri abin da ya samu, wai haka kasuwanci ya gada. To ni in dai haka ne kasuwanci ya gada, gara mu ajiye kuɗinmu mu yi ta ci. Mustapha ya yi dariya ce, lallai a gaishe ku mata. To ai duk wanda ya zuba kuɗi a nufin kasuwanci to dole zai yarda da asara da kuma ƙaddara kamar yadda ya amince da riba. Nusaiba ta ce, ba ka gani ba? Ai duk mun san da wannan, mu cutar mu aka yi ba wai wani abu ba. Damuwar mu ko rabin kuɗin ba mu samu ba. Ai kuwa in haka ake kasuwanci to gara a haƙura. To in an haƙuran me za a yi da kuɗin? A kashe. Cewar Nadiya suka kwashe da dariya. Dama abin da kuka iya kenan kashewa, ba wai nema ba. Babu ruwanku da nema, kullum rigimar da mu kuke yi kenan. Haka zalika nema a gida rigimar da muke da ƙannena kenan. Alhaji sai dai ya ba su kuɗi su yi ta kashewa, ba su san zafin nema ba. Yanzu kuma da na gaji na ce masa ya sa musu hannun jari a kamfaninsa na lemun kwali, sai ya ce to kowa ta kawo abin da yake hannunta. Nan suka shiga noƙe-noƙe, ƙarshe dai sai shi ya saya musu. Nadiya ta ce, anya ni sai ba mu ma ba Abba za mu bawa ba ya saya mana wani abu a kamfanin su? Ya ce babu ruwan shi da kuɗin mu, tunda dai mu ɗan Asabe muka bawa. Kin ga ba yadda za mu yi, ki bashi naki ya yi ta yi miki tsiya. To mu bawa Abba man zai mana sayayya, ai kina jin daɗi. Wata rana in kika nemi kuɗinki ya ce ai tuntune kin cinye su. Suka sake kwashewa da dariya. Haka ne wallahi Nusaiba, ko ya ce mu mayar wa ɗan Asabin ne kawai. Yanzu dai ba wannan ba, ku dakata. In har zantukan ku sun kun matsu da sayan hannun jari, ni zan nema muku a kamfanin Abba. Ku yi shawara zuwa gobe, in mun haɗu a makaranta sai na ji shawaran da kuka yanke. Ya miƙa wa Nusaiba Musaddiq, ni zan wuce. Mun gode Mustapha, gobe za mu sanar da kai yadda muka yi, in ji Nusaiba. Babu abin godiya a nan Nusaiba, na wuce. Junanmu muka yi wa, duk wanda yawa wani kuma yi wa kai ne. In tafiya za ki yi, ki taso mu je na mai da ke gida maimakon ki ta zaman jiran direba. Ba tafiya za ta yi ba malam, cewar Nadiya ta ci gaba da cewa, ka je kawai abinka, in dai so kake ka ɗauke min ita sai ka faɗi hakan kawai. Ya dace ka yi mana fashin baƙi. Nusaiba ta miƙe da sauri, kan gaskiya ka nema wallahi, bari kawai mu je. Dama zan je Zuro in gaida Hajiya. In har ba ta son zama ita kaɗai, me zai sa ta bar mijinta ya tafi sarkin yawo kawai ya fita? Maganar da ya zama kenan fashin baƙin? To ai sai ki fasa da kanki in dai wannan ne fashin baƙin. To ai sai ka koma karanto Hausa kai kuma. Suka kwashe da dariya. Nadiya ta yi ƙwafa. Wato dai kin biye wa Mustapha, ni kuke ma haka ko? To wallahi zan rama. Sai dai kira mai suka fice suka barta cike da dariya. Bayan kwanaki 3 don hiransu suka yi shawara da duk Wanda ya dace su yi. Abdulnur ɗin Nadiya ya cika mata kuɗi ta sayi hannu ɗaya, ita kuwa Nusaiba ‘'yar gata hannu biyu Mustapha ya saya mata kuɗinta na hannu ɗaya. Kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Mustapha da Nusaiba ta wuce duk inda mai zato yake zato, ta kai yadda ɗayansu baya iya zantar da hukunci sai ya yi shawari da ɗaya, ko da ta fannin karatu ne da yake abu ɗaya suke karanta. Da yake Mustapha ya mata fintinkau, kasancewar digiri na biyu yake yi, hakan ne yasa yake matuƙar taimaka mata. Sirrin da Mustapha ya jima yana ɓoyewa a ran shi saboda tunanin ai wadda yake yi domin ta ba ta kula kowa, sirrin da yake ta ɓoyewa yake ɓoyewa. Wani yammaci ne da suka kasance tare suna wani makahon hira wadda ta yi daɗi a makaranta. Bai san lokacin da ya furta wa Nusaiba cewa, "Nusaiba, ina son ki, son ki yayi yawa a zuciyata, ko a cikin bacci na ba na iya nutsuwa, na fara samun matsala yanzu." Jikinta ne matuƙar sanyi, ta ce, "Matsala wace iri, Mustapha?" Sai a lokacin ya tuno abin da ya faɗa, gaban shi ya faɗi. Sai dai kuma tuno irin maganar da Hausawa suke magana, barin kashi a ciki, sai kawai ya yi shahada ya fara furta mata, "Ƙaunarki tana hana ni bacci, musamman idan na tuno ban san matsayina a zuciyarki ba. Dan Allah kar ki ce baki suna ni Saibat. Ka san ko ni wace ce ko, Mustapha? Ni ba ajin auren ka bace, ka nemi budurwa ba iri na mai aure biyu ba. Na san ke wace ce Nusaiba, kuma ko yaya kike na amince da ke a haka, ina son ki." "Shikenan Mustapha, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi." A ɓangaren yan uwa kuwa, Nusaiba kowa ya san Mustapha, duk da ba su yi komai daga gare su ba. Ganin mutuncin Mustapha ne yasa su suke mutunta junansu, suke mutunta ƙaunar shi da sha'awar auren ‘yarsu da yake yi. A ɓangaren Mustapha kuwa ya fi dangin Nusaiba, ƙannen shi ma sun santa, sai dai kuwa sun rasa tantance girman matsayinta a wajen yayan nasu da yake kowane lokaci yana zancenta. Farin ciki ne cika zuciyarta lokacin da ta nufo harabar makarantar ta hango motar gidansu, duk da dai bata hango Sunusi a wajen ba, ta san ba nisa ya ba, kenan za ta isa gida da wuri ta huce ɗimbin gajiyar da ke jikinta. Mamaki ne ya kama ta lokacin da aka mayar da murfin motar da ta buɗe aka rufe. Ɗago kai da za ta yi da sauri domin ganin mai wannan aikin, sai ya yi kyau matuƙa cikin shigar kamala. Boyel ne ruwan toka a jikinsa, sai sheƙi yake yi. Bata san lokacin da ta mayar masa da martanin murmushin da yake yi ba wanda ta gani a fuskan shi. Ya gyara tsayuwa, "Ina mamaki har yau Nusaiba baki gama tantance kalar ƙasa ba. Kin san kuwa tun daga inda nake binki?" Nusaiba ta ɗauke kanta, "Tana da wata irin kala ne in baya ga wadda na sani ƙasa dama haka? To ni dai ina ga kala ɗaya ne. Ni dai amsar ita ce babu." "To idan kuwa haka ne, lallai yana da kyau na haddace ta." Ta yi dariya, "To kuwa ai ƙasa tana daga cikin abin da yake baki sha'awa, domin kuwa na fahimci dogon lokaci da na san ki kullum a cikin kallon ta kike yi, lokacin tafiyarki da lokacin maganarki. Don haka ina ganin lokaci yayi da za a fara zagaye ƙasashen duniya domin ɗebo miki ire-iren ƙasa, tunda dai har yanzu kin kasa haddace kalar tamu." Ya matuƙar bata dariya, amma sai ta dake ta yi murmushi kawai. "Don Allah Nusaiba, yanzu baki ji kunya ba da aka yi ya abubuwa da dama sun faru, sai dai kawai duk na baya na tura su a matsayin layin ƙaddara ta, sai dai kuma na yanzu, ko da yake bari na tambaye ki, mai gida da yarinyar mu." Irin kallon da yake mata ne ya tabbatar mata, ya sa ta tunanin da wata a ƙasa, tabbas ya san wani abu a game da ita. Ta ƙara dakewa, sai dai ta kasa kallon shi. "Suna nan ƙalau." A sanye kuma ta yi maganar. Ya yi murmushi domin ya samu yadda yake so. "Na san dole ki ji kunyar bani amsa, kin san ma kin yi ƙoƙari wannan ma. Sai dai kuwa Nusaiba, tunda kina so ki ɓoye mini kanki, kamata ya tun farko ki ce ba ke bace Nusaiba wadda na sani." Dogon lokaci yayi yana kallonta, ita kuma kanta a ƙasa. "Na gode Nusaiba da Allah ya ƙaddara saduwar mu a daidai lokacin da ya dace mu haɗu. Nusaiba, kin bar ni cikin tsananin son ki yadda har ba zan iya komai ba. Na kasa mallakar kaina lokacin da kika guje ni, kika je ga wani na. Babu komai, haka Allah ya shirya, na yarda da haka. Ita Nadiya ina fatan ita ma ta ci gaba da karatu."
Haka ne, tare muke da ita a wannan makaranta, amma ta yi aure kuma ta haihu kwanan nan, shi yasa bata dawo ba. To Allah ya raya. Mai muka samu? Musaddiq. Sallamar Sunusi ne ya sa su yin shiru. Nusaiba, za mu je, za mu unguwa da malam fa. Yi haƙuri Sunusi, gani nan. Ta juya ga Hafiz, za mu tafi sai wata rana. Dakata malama, kina zaton zan sake yin sakaci ne a yi mini sakiyar dabaruwa? To ki saurare ni a daren yau, ina tafe, za mu ba wa juna labarin bayan rabuwa. Ya rufe zancensa da yin kyakkyawan murmushi, ya leƙa kanshi cikin mota. Ka yi haƙuri Malam Sunusi, na ɓata maka lokaci, Allah ya kiyaye hanya. Babu komai ai, sai an jima. Har sai da suka kai gida bata sani ba, dalilin zurfin tunani da ta yi zuwan Hafiz yana nufin abubuwa da dama a rayuwanta. Mafi girma kuma shine aure, babin da ta jima da rufe shi a babin rayuwarta. Haka ta wuni sukuku har ta jima tana tunanin abubuwa da dama tare da tambayar kanta damuwarta. Ta yi saurin share komai saboda ba ta son mama ta san damuwarta. Bayan sallar magariba ne yaro ya yi sallama da Nusaiba. Mama ta yi matuƙar mamakin jin Nusaiba. Ta ba wa yaron amsar da cewa ka ce tana zuwa. Har sai da ta tambayi Nusaiba shin ta san ko waye, ta labarta mata haɗuwarsu da Hafiz. Ta gama ba ta labarin haɗuwarta da Hafiz, mama ta yi murmushin mamaki sosai. A wani ɓangare na zuciyarta farin ciki ne ta kama ta tare da addu'ar Allah ya wanzar da alkhairi tsakaninsu, domin babu tantama ta amince da soyayyar Hafiz ga 'yarta. Ta same shi jingine da bishiyar turare wacce ke harabar gidansu, sun haska juna da kyakkyawan murmushi. Ya labarta mata ruɗu da tashin hankalin da ya shiga bayan rabuwarsu, komawar shi Gusau inda ya ci gaba da rungumar aikinsa. Gaban shi ne ya faɗi lokacin da ya tuno da Nabawiya. Shin Nusaiba a wani rukuni take? Mai zafin kishi ko mai matsakaici? Anya idan ta ji yayi aure zai samu tsayayyar gwamnati? Ba lallai ba ne. Wannan tunani ne ya sa shi kewaye labarin matarsa, ya sanar da ita ya taho neman digiri ne saboda ya gaji da kwalayen diploma. Ita ma ta yi matuƙar murnar hakan, ta ce haka ne ya kamata ka yi tuntuni. Da ya buƙaci jin nata labarin, cewa ta yi ya koma wajen waɗanda suka faro masa labarin ta su ƙarisa masa, domin duk wanda ya ji wani abu daga gare ta to ta ƙiya. Dole duk yanda ya haka ya haƙura. Suka ci gaba da hiransu inda ya cika ta da kalaman shi na ƙauna masu tsada. Tun tana sharewa har sai da ta fara ba shi amsa, ba ta san lokacin da ta saki jiki da shi ba. Suka kwashe kusan awanni 2 suna hira kafin su rabu. Daga wannan rana ne ta fara makale mata, ya fara makale mata a gida ko a makaranta. Iyakar ƙoƙarinta wadda ta yi domin ganin ta yakice Hafiz tun kafin ya sauya mata tunani, amma abu ya gagara. Ina, Hafiz ya zame mata tamkar super glue ne domin naci. Hankalin Mustapha kuwa in yayi dubu ya tashi domin bayyanar Hafiz cikin dabara ya samu tarihin Hafiz a bakin Nadiya. Ya shiga matuƙar ruɗani da tashin hankali, ya fara addu'a idan Nusaiba rabon shi ce Allah ya bashi, domin al'amarin Hafiz mai zafi ne, baya kunya ko shakka akan Nusaiba. Ko da mutane sun kai dubu a waje, to zai gabatar musu da Nusaiba a matsayin wadda yake so sama da komai. Hankalin Mustapha ya tashi ne ba kaɗan ba, ya rasa yadda zai yi idan ya ga yadda Nusaiba take sauraron sa ba ta rage komai. Babu shakka Mustapha da Hafiz suna gara kwakwalwar Nusaiba kowane lokaci. Matukar Hafiz ya fito fir, to kuwa yana manne da Nusaiba. Haka zalika Mustapha ma, sai dai kishin Hafiz baya boyuwa matuƙar idan ya samu Mustapha tare da Nusaiba. Shi kuwa Mustapha mai sanyin hali ne, duk da yana kishin Hafiz, yana sa wa zuciyar shi haƙuri da tunanin dole akwai shaƙuwa tsakaninsu. A gida ma Hafiz bai barta ta huta ba, sai yayi da gaske yake tsallake rana. Haɗuwarsu ta wargaza tsarin rayuwarsu. Maimakon sati 2 da yake zuwa Gusau, yanzu sai ƙarshen wata. Soyayyar Nusaiba a jinin Hafiz take. Shi da kanshi ba zai iya siffanta irin ɗimbin ƙaunar da yake yi mata ba, kawai dai ya sani zai iya zama da Nusaiba ko a wani hali take. Nabawiya kuwa wata jigo ce a rayuwar Hafiz wadda shi da kanshi yana matuƙar santa. Ta san halin shi sama da na kowa, ta iya tafiyar da shi ta hanyar da har ma take mantawa yana da zafin zuciya, domin zama da shi sai mai haƙuri, tamkar kububuwa yake. Sai dai kuwa Nabawiya ta iya zama da shi yadda yakan dawo ya ji kunyar faɗan da yake mata. San Hafiz ne yawa a zuciyarta. Sabuwar rayuwa mai ƙunshe da farin ciki Hafiz ya buɗe a garin Kano.
Yana tare da masoyiyarsa a Gusau, kuma yana tare da abar ƙaunarsa ga Baby Nusaiba, 'yar da yake so tamkar rayuwarsa. Nabawiya kuwa ta taɓa tambayar shi dalilin yawaita farin cikinsa, domin ta ga sauyi mai yawa a tare da shi, kamar zai sanar da ita, sai kuma ya ji tsoro kada ta yi masa bore, sai ya daɗe da jin labarin wai mata sun fi kishi da macen da suka tabbatar mijinsu yana matuƙar so. To kuma Nabawiya ta fi kowa sanin soyayyar da yake wa Nusaiba ai, hakan ne yasa ya rufe ta ta baibai kamar yadda ya yi wa Nusaiba. Musaddiq yana watanni 2 Nadiya ta koma makaranta. Ra'ayinta ta fi son Mustapha, sai dai kuwa ta amince tabbas Hafiz ba abin yarwa ba ne, domin ta kowane fanni ya haɗu. Ga tausayinsa da take ji a lamarinta da tunaninta, zai iya shiga wani mummunan yanayi a karo na biyu idan ya rasa Nusaiba ɗin, wadda ta ga takunsa tamkar ya ɗauki Nusaiba ya gudu da ita yake ji, ya nuna wa Mustapha haushin Mustapha yake ji tun farko da ya ƙi bayyana kansa, ya tsaya nuku-nuku. Da a ce ya fito ya bayyana manufarsa da wuri, da ƙila ko da aure bai shiga tsakaninsu ba, da an ajiye magana mai kauri tsakaninsu. To bayyanar Hafiz kuma yanzu da matsala. Allah sarki. Hafiz kuwa gwanin soyayya ya kalallame ya lailaye zuciyar Nusaiba, baya son wani abu, har tausayinsa ma take ji da kanta, take tunanin matuƙar za ta yi aure to Hafiz ne ya cancanta da ta aura, domin in har ta ƙi aurensa ta cutar da shi da soyayyarta wadda take ganin ta zame masa rayuwa. Ni'imantaccen iska ne wadda yake kaɗawa a harabar filin da suke, wadda ya wadatar da ya wanzar da yanayi mai daɗi. Iska tana kaɗawa gefen zanin Nusaiba atamfa Blisco wadda ta yi mata ɗinki mai yalwa. Ta ɗaura ɗan kwalin atamfan, ɗan ƙaramin hijabi ta saka mai kyau, zanne take akan farar kujerar roba. Hafiz da yake jingine da bishiyar turare, blue ɗin jeans ne ya saka da farar riga shadda wadda kuma ya tsaya iyakar cinya, irin ɗinkin inyamurai ya yi. Ko hango su kai daga nesa za su baka sha'awa, musamman ma domin ganin kyawawan shiga da suke ciki a daren tamkar daren amarcinsu. Nusaiba ya kira sunanta ba tare da ta amsa ba, ta ce, "Ina jin ka Hafiz." Ya za a yi na ci gaba? Kina kallon abu mafi muhimmanci a gare ki. Ta ɗago kai ta kalle shi, suka yi musayar murmushi. Na ga alama da yadda za ka yi lokacin da muke tare, da kana da ikon tattare ƙasan nan ka naɗe ta, na san da ka naɗe ko. Suka sake murmushi. Nusaiba, aure ba zai, don haka ki nutsu kawai, aure ba yadda za a yi hana karatu. Lokacin da muka kasance tare zan fi samun nutsuwa. Ke da kanki na san ba za ki hana kanki karatu ba, ni ma ba zan hana ki ba. Ko da kuwa digiri na biyu kike buƙata, zan baki lokaci ki yi shawara. Na san dai Nadiya ce abokiyar shawarar taki. In kun gama ki sanar da ni. Ya tausasa murya, ya kamata ki tausaya mini, ki tausaya mai son ki shekara da shekaru. Nusaiba, ina gararan ba, ina azumi, ina wani yawo. Ga azumi na daɗa gabatowa, ya dace mu ribaci falalar Ramadan. Ki tausaya mini Nusaiba, bai dace a ce ina nan ina wani yanayi a cikin garin Kano ba. Ya kamata na rinƙa cin tuwo na matata ba na makwabta ba. Ya ƙarasa da murmushi, ya matso. Jikinta ya gama mutuwa turus. Ta shiga yanayin da take shiga muddin aka gabatar mata da magana aure. Tsoro take ji matuƙar aure ya auku tsakaninta da shi matsawon shekarunta. Shin auren Hafiz zai same ta, zai zama mata na ƙarshe ne ko kuwa ya ba ta sha'awar sake aure domin zulumin ɗorewarsa? Sai dai ba za ta iya bijirewa Hafiz ba dalilin abubuwa huɗu: ƙauna, sabo, tausayi, sai alkunya. Sannan kuma Allah ya hore wa Hafiz lafazi wadda zai iya juyar da zuciya ta so shi koda babu soyayyar shi a ciki. Shiru suka yi na dogon lokaci, bai katse mata tunaninta ba sai da ta gaji domin kanta ta yi magana a sanye. Hafiz, na faɗa maka na ba ma wani kaina, ba wai kasancewar mu tare nake gudu ba, a'a, auren gaba ɗaya ne ba zan yi ta ba. Na faɗa maka hujjojina. Malama, ke mini shiru, ba na so. Duk wannan hujjojin abin yarwa ne, ba abin yarda ba ne. Ni Hafiz, ko aure nawa kika yi ina son ki, kuma na san ni ne na ƙarshe. Dama rabona ne ya hana ki zaman.
Allah da ya halicci zuciya ya san ni ne mafi cancantar riƙonki, don haka ki bar wannan magana. Baka gane abin da nake nufi ba ne. Ba zan gane ba Nusaiba, in dai har wannan ne. Ni magana ɗaya kawai zaki yi na gane. Ki ce mini "I love you", sai ni ma in ce miki ni soyayyar ki ce rayuwata. Haba Nusaiba, ban ga abin tsoro a cikin rayuwar aure ba. Ke ba farin shiga bane a wannan yanayi, kuma ni ba farin shiga bane a fagen ƙaunar ki. Hausawa fa sun ce da tsohuwar zuma ake magani. To ni zumar nake buƙata, kuma ni ne maganin. Mu yi addu'a kawai, ita ce mafita. Gobe za mu fara maganar neman aure wajen malam. Shiru ta yi, ta kasa ce masa komai na tsawon lokaci. Ki tashi na kai ki gida, tun da dai na ga Sunusi bai zo ba. Zan jira Nadiya, sai dai kuma kar ka damu, je ka kawai abinka, ga Yazid nan zai taya ni hira kafin Nadiya ta fito. Ya bi ta da harara, ya zauna a kujeran da ke gabanta. Duk wanda zai ɗebe miki kewa a bayana ke, na fasa tafiya sai kin tafi. Murmushi kawai ta yi, kishin Hafiz baya iya boyuwa a kanta. Hafiz ya samu karbuwa a wajen Malam Awwal, haka injiniya ma yana girmama ƙaunar da Hafiz yake wa Nusaiba tun tana yar karama har kawo yanzu da ta yi aure biyu bai haƙura da ita ba. Malam Bala, ƙanin mahaifin Hafiz, tare da wasu daga cikin ‘yan uwansa ne suka zo nema masa aurenta. Akwai sanayya tsakanin su, kasancewar unguwar Fagge da Ƙofar Mata makwabta ne, har mahaifin Hafiz sai da suka sani. Babu ɓata lokaci suka amince tare da tsaida lokaci tsakanin su, kamar yadda dangin mahaifiyarsa suka yi masa aure na farin ciki na fari ba tare da tuntuɓar dangin mahaifinsa ba. Yanzu hakan ce ta kai take shirin faruwa. To me za mu kira hakan kenan? Amsa, rashin zumunci kenan. To Allah da ya kyauta. Shi kan Hafiz ɗauki yake yi da murna tamkar bai taɓa aure ba a rayuwa. Baya tunanin matarsa wadda kila wata rana za ta iya sani, baya kuma hangen sanar da Nusaiba ita ma za ta gano bom ɗin da yake ƙarƙashin. Kawai dai yana cikin nishaɗi, babu wadda ya san sirrin shi sai Tijjani ɗan gidan Baba Bala. Shi kuwa daɗa taimakon shi kawai yake da ɓoye sirrin. Ko kaɗan zuciyarta bata taɓa ƙin auren Hafiz ba, sai dai a yau da take tare da Mustapha ta shiga cikin ruɗu da kiɗima, jinta take yi tamkar za ta rabu da wani shashi na jikinta. Nadiya da Abdul tuni suka fice daga falon. Mustapha ya juyo katin da yake hannun shi ya kalle shi da idanun shi wadda tuni sun kaɗa, ya rasa wacce duniyar ɓacin rai zai shiga. Hankalin shi ne ya tashi, haushin kanshi yake ji da bai yi wani kyakkyawan motsi ba. Hafiz ya riga shi, ko sakacin zuciyar shi da take sanar da shi Nusaiba sai ta kammala karatu ne, ko kuwa Nusaibar ne ta zaɓi Hafiz ɗin waninsa alhali ta san ita kaɗai yake so. Ya tsira mata idanu dogon lokaci yana juya katin a hannunsa. Yanzu Nusaiba aure zaki? Shi da kansa ya mata tambayar, ya ga sakacinsa. Ta ɗago kai suka haɗa ido kamar za ta ce ta fasa, sai dai kuma ta danne zuciyarta ta yi shiru. Na yi zaton sai kin kammala karatunki, haka na so Mustapha. Allah bai nufa. Ya dakatar da ita ta hanyar yaƙe wadda yake yi, ya ɗaga mata hannu wadda ni na gani a zaton shi wai murmushi yake, amma duk wanda ya gani ya san ba murmushi bane. Babu komai ne sai ba haka Allah ya so. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Zan samu angon na taya shi murna. Suka yi shiru na dogon lokaci, duk da dai hakan ƙaunar ta karuwa take a kirjinsa, zafi yake ji ga azabar ciwon kai da ya diro masa lokaci ɗaya. To amarya, sai dai na ce Allah ya bada zaman lafiya. Ni zan tafi. Ta share hawayen da ta kasa tsarewa kamar yadda shi ma ya goge nashi hawayen a wayance. Na gode Mustapha, ya kamata kai ma ka fara shirin aurenka. Ni kaɗai ke nake so, ni ke kaɗai nake so, kuma ke riga kin wuce, don haka ni da aure sai wani ikon Allah. Bayanin zuciyarsa kenan, amma a fili kuwa cewa yayi lokaci ne, in lokaci yayi zan yi. Ba tare da ya sake kallon inda take bai fita. Bata iya turewa ba, nan ta kifa kanta, bata jure ba ta ringa kuka. A ranar wata Juma'a, watanni 5 aka ɗaura auren Nusaiba Abdulkadir da Hafiz Sulaiman. Ranar Lahadi da yamma ta tare a gidansa wadda yake Gadon Ƙaya, gidan da ya sha gyara, in har baka masa cikakken sani ba za ka rantse da Allah sabo ne. Hafiz ya kashe kuɗi, iya kashe kuɗi sosai wajen hidimar biki, sai dai komai komai sun yi shi cikin tsari, babu bidi'a mai rushe albarkan aure. Tsanantacciyar soyayya suke fara gudanarwa wadda yake nuna mata ta sa ta mance da duk wani tunanin da ke zuciyarta. Ya kafa kansa ne da hanyar wayo da dabara haɗe da siyasa.
In har ka ga yadda suke gudanar da rayuwarsu, za ka yi tsammanin ba su da sauran buri sai na mallakar junansu. Abinka da wadda bata taɓa auren so ba sai na ƙaddara. A wannan lokacin kuwa sai take ji tamkar bata taɓa aure ba sai a wannan lokacin. Sati 2 suna hutawa tare da more rayuwar amarcinsu, to shine akan gaba da komai na rayuwa. Nusaiba ta amince da hakan, dama shi Hafiz tuntuni ya sani wata irin rayuwa suke yi mai ban sha'awa da jin daɗi. Su kansu suna tsokanan, sun sha tsokana wajen Nadiya da ta kawo musu ziyara, ta ga yadda suke gudanar da rayuwarsu cikin farin ciki tamkar tif da taya. Lokacin da suka koma makaranta, shi ya maye gurbin kowa a tare da ita, domin baya barinta da kowa matuƙar ba Nadiya ba. Watanni 2 turtur suka shafe tare da cin amarcinsu ba tare da ya kalli ko hanyar Gusau ba. Shi da kansa ya ga rashin kamatar hakan, ya sanar da Nusaiba niyyarsa na zuwa kan gano mahaifiyarsa, wadda a cewarsa ba ta da ƙoshin lafiya, hakan ya hana ta halartar bikinsu. Sayayya sosai ya yi musu. Da yamma likis ya isa Nabawiya da Bebi. Nusaiba ta nuna mata ta yi kewarsa domin irin yadda ta makale mishi dariya take yi. Karatu ne ya zafi shine kawai hujjar da ya ba Nabawiya, kuma ta amince da hakan, ta shiga tattalin shi kamar rai. Allah sarki, maza ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Kwanaki 3 ya yi tare da ita suna cikin jin daɗi matuƙa, hakan dai bai hana shi kewar Nusaiba ba. Kun ji aikin sofa. A Kano kuwa kullum zaman su ƙara armashi yake, duk inda Nusaiba ta yi Hafiz na leƙe da ita, ko a makaranta baya nisa da ita. Yana ɗora ido sosai a kanta, baya son hulɗanta da kowa, musamman ma Mustapha. Haka kuma yana ji ya tsani hulɗan da za ta haɗa su koda da gaisuwa na fatar baki ce, wadda kuma ita ma da suke yi bayan da ya iya. Yana matuƙar kishi da Mustapha domin ya fuskanci yana matuƙar son Nusaiba. Abin takaici, ya fuskanci Nusaiba tana ba wa Mustapha muhimmanci domin nutsuwa take ba shi sosai in suna tare. Tuntuni ya lura da hakan. Mustapha mai tsananin ladabi da biyayya kuma ya samu karɓuwa ne matuƙa a wajen injiniya, ya mai da shi tamkar ɗan da ya haifa. Shi kan dama Mustapha kallon uba yake ma injiniya. Mustapha ya haɗa mahaifinsa da injiniya zumunci mai ƙarfi. Alhaji Abdulkarim da injiniya sun zama abokan juna makusanta. Zazzafan kishi ne ya shiga har ya juya tsana da gaba mai ƙarfi a zuciyar Hafiz. Ya tsani ganin Mustapha tare da Nusaiba ko da kuwa a cikin jama'a ne. Zuciyar Hafiz gani yake duk lokacin da Mustapha zai kalli Nusaiba kallon so da ƙauna yake mata. Abin da ya kasa ɓoyewa a zuciyarsa, wani yammaci ne ya riski Mustapha tare da Nusaiba suna tattaunawa game da kuɗinta da injiniya ya bashi, yana haɗa mata da sauran na hannunsa. Lokacin da suke sake sayar hannun jari sai ya saya mata. Nusaiba daga jin labari ta dage lallai sai ya bata rabin kuɗin. Ta buƙaci jin za ta yi wani abu da su, shi ma ya buƙaci jin me za ta yi da su. In har baki bani abin da za ki yi da su ba, to don Allah ki haƙura da kuɗin nan kawai, domin babu amfanin komai. Ƙarisowan Hafiz ne ya sa shi ƙin ƙarisa maganan, ya shiru cike da murna ce, ga Hafiz nan ma, in kin ƙi yarda da magana ta sai mu ji maganar shi. Bai kula da cin maganin da Hafiz ya ce, Hajiya ne sai bata matsa sai an bata kuɗinta. A fusace ce, ba surutun banza na zo ji daga nan ba, kin ga malama, ki tashi mu tafi. Kin zo kin zauna kina ta wani surutu mara ma'ana. Cikin tsananin sanyin jiki Mustapha ya miƙe bar wajen, zuciyarsa a kuntace. Ya lura da take-taken Hafiz, baya ƙaunar ya gansu tare da Nusaiba. Shi kuma ya sani tun a ranar da suka yi sallama da Nusaiba bai sake kallonta da wata manufa ba wadda ta wuce mutunci. Tuni ya yarda da kaddara, ya amince ba rabon shi bace, ya ƙudurta aniyar nisanta da duk hanyar da zai haɗa shi da ita domin samun zaman lafiya. Jikin Nusaiba a sanye ta bi bayan Hafiz, ranta a ɓace. Ta ji ciwon yadda yawa Mustapha, ta kasa ɓoye damuwarta. Lokacin da suke hanya zuwa gida sai da ta yi magana, domin hakan bai cancanta ba. Ni kuwa Hafiz ban ji daɗin abin da kai wa Mustapha ba. Menene haka? Ko da yake ban sani ba ko da wani ne ya ɓata maka rai kafin ka zo inda muke. Ni babu wanda ya ɓata min rai, kawai abin da Mustapha yake yi ne yana neman wuce gona da iri. Ya faɗi haka ba tare da ya ɗauke kansa daga titi ba. A kiɗime sai ba ta ce, ban gane me kake nufi ba, wani irin gona da iri yake son wucewa? Ta tsira masa idanu cike da mamakin kalaman sahaba Hafiz, sai ka ce irin mutanen karkaran nan, me Mustapha yake yi wadda zai kauce wa ka'ida? Hira muke yi fa, idan ina da wata buƙatar da ta taso mini, da Allah kar ka sa komai a zuciyanka. Mustapha mutumin kirki ne, kai ma ka san hakan. Sai kuma aka yi mai? Zan duba nan gaba.
Me za ka duba, Hafiz? In baka amince ba shikenan, na yarda da ke, forget it, ba na son damuwarki. Ya faɗi haka lokacin da suka ƙarisa gida, ya sa motar a gareji, ya fita da sauri, ya buɗe mata ƙofa tare da riko hannunta suka yi ciki. Soyayya ce jigon rayuwarsu. Hafiz ya amince da hakan. Dalilin zaman shi da Nusaiba na tsawon watanni 6, ya samu kanshi cikin farin ciki da jin daɗin rayuwa wadda bai taɓa zaton akwai makamancinsa a nan gidan duniya ba. Ji yake ya fi kowa sa'a kasancewar ya mallaki abar sonsa, abar ƙaunarsa. Abu ɗaya yake jiran samu, ya samu kammaluwar farin cikinsa, wadda kullum yana yi wa Nusaiba ƙorafin ya kasa samun sakamakon ɗan aikensa da yake matuƙar ƙoƙari ya zo, inda yake zolayar ta akan ya ce ko sai ya mai da dutinsa sau uku ne a wuni. Ita kan murmushi kawai take yi domin ta san lokaci ne, musamman ma ganin yadda ta samu ciki da gaggawa a gidan marigayi Idris. Abu ɗaya da Hafiz ya kasa daurewa a zuciyarsa shine kishin Nusaiba, wadda shi kansa yana mamakin yadda zuciyarsa take matuƙar zafi akan kishin Nusaiba. Ko da Gusau ya tafi, baya samun nutsuwa idan ya tuno Nusaiba na cikin jami'a, kila Mustapha zai zo su yi hira. Hakika zuwa wannan lokaci, duk da dai kasancewar Hafiz mai son kulle ba ne, domin alkawarin da ya ɗauka tun kafin auren su ya gina shi akan za ta yi karatu ko da sun yi aure ne. Hakan yasa ba zai mata kulle ba zuwa jami'a, domin yadda zuciyar shi take tafasa matuƙa ya sa Nusaiba ta daina gaisawa da duk wani ma kamar Mustapha da yake ganin duk lokacin da ya kalli matarsa kallon so da ƙauna yake yi mata. Wannan dalili yasa yake ta zargi. A wani yammaci suna kallon tafsir ɗin Sheikh Tijjani Bala da yake bayani akan falalan bin iyaye. Sun nitsu sosai, sai dai Nusaiba ta fuskanci bayan nutsuwa akwai damuwa a tare da Hafiz, domin hakan lokaci zuwa lokaci yakan ɗago kan shi ya tsaki. Nusaiba ta ɗago kai ta tsira masa ido, "Lafiya ko? Me yake ɓata maka rai ne? Har na lura da kai tun da ka shigo kamar cikin damuwa kake. Ko matsalar bill ɗin ne yake neman ya dame ka? Na ga sun rubuto kuɗin kamar wani kamfani ne." "Ni wannan matsalar ba ita ta sa ni damuwa ba, domin kuwa ko motsawa ne sai na ko matsuwa ne sai na biya, bare kuma yaushe suka kawo wutan. Wannan matsalar ta fi komai min cin tuwo a gare ni, domin kuɗin ba za su yi min maganin ta ba." Ya tallafi haɓarsa da tafin hannunsa. Nusaiba ta fara shiga damuwa, cewa ta yi, "To wai wannan wace irin matsala ce da baka son in ji ta?" Ya sake jan dogon tsaki ya juya da duban shi gare ta, "Wai ke Nusaiba, ke kika fi kowace mace farin jini ne kam?" Ta zaro ido cike da kaduwa da damuwa jin wannan maganar. Ba kya tarar wadda za ke ba kya tarar wadda za ku dinga mu'amala, bare kuma kowane irin kare da doki burin shi miki magana, ke kuma sai ka ce kin je gidan makoki, kowa sai ki gaisa da shi. Gaskiya ni karatun nan ya fara isata. Ya dace ki kula da zaman jami'a, ba zaman bariki ba ne fa. Ki dinga tunawa ke matar aure ce. Gaskiya bana son hulɗanki da mutane haka. Gaskiya ni bai kamata ba, abin zai zama min wani yanayi. Ya ɗaga mata hannu cikin ɗaurarriyar fuska. "Malama, kin ji maganar da na miki? Ban taɓa kawo hakan a zuciyata ba, domin na amince da tarbiyyarki. Maganar fatar baki ce kawai, bana so na ga kina yi da kowane irin shashashan mutum. Baya ga Yazid da Abdul ɗin Nadiya, sai kuma Mustapha, wa kaga ina magana da shi a makaranta? Ni ma ban kawo miki Yazid da kuma Abdul ba. Ke ma in kika yi duba kika yi nazari za ki fahimci wadda bai dace daga ciki ba." Ya fara haɗa fuska, ta bi shi da kallon takaici. "Kawai ka ce ba ka son ganin ina gaisa da Mustapha. Me na wani zagaye-zagaye? Ka fito fili ka yi magana." A gufule ce, "Haka nake nufi. Ko ban isa ba ne na hana ki abin da ba na so matsayina na mijinki?" Murmushi ta yi cike da takaici domin ganin yadda ya tsare ta da ido. "Ka isa mana, Hafiz, sai dai ba ta hanyar yi mini jan ido ba, tunda dai ba haifa ta kai ba, biyayyar aure ce tsakanina da kai, kaga ba juya ne za ka yi ba. To ina amfani da darajar aure? Daga yau na hana ki gaisawa da Mustapha. Zan so ka sanar da ni dalilin hakan." Cikin fushi, zuciyarsa mai zafi ta gama hauhawa, ya ce, "Babu kuma, ban isa ba ne ki bi doka ta sai ki sanar da ni." Murmushi kawai ta ƙara yi na takaici kafin ta ce, "Ka isa mana, har ka wuce, sai dai a gaskiya dokar ka ta yi mini tsauri, domin ba zan iya hakan ba." Cikin sauri ya ɗaga mata hannu saboda masifaffiyar zuciyarsa, matuƙar ƙoƙari yake ya danne ta ba tare da ya make Nusaiba ba. A fusace ya ɗauki makullin motarsa ya bar gidan, domin ya san muddin ya ci gaba da zama da ita yadda zuciyar shi take da zafi, to abin da zai biyo ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Ƙarfe 8 daidai kofan gidan Malam Auwal ta yi masa. Malam Auwal ya sallami almajiran da yake tare da su dalilin zuwan sirikinsa kan Hafiz a ƙasa ya zayyana wa Malam matsalar shi. Malam ya ba wa Hafiz dukkanin nutsuwar shi, ya ce, na ji bayanin ka Malam Hafizu, na fahimci manufarka, na ji daɗin yadda kake kishin matarka, domin a addinin mu, addini ma ya umarce mu da kishin matayenmu na aure. Duk wani hadisi akan hakan inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da harshensa mai tsarki, mutum 10 ne cikin al'ummata ya yi magana a kansu, duk da kafirai ne amma suna ikirarin musulunci. Na farko mai yin kisa ba tare da shari'a ba, na biyu mai yin shirka, na uku wadda baya kishin matarsa, asali ma shine mai tura ta ta aikata wani aiki wadda yake na zina domin samun abin duniya. Ko a nan na barka na san ka fahimci kishin mata sunna ne, abu mai muhimmanci. Sai dai na ji daɗi da kace ba zargin matarka kake ba, domin zargi mummunan abu ne da zai iya rushe kyakkyawar rayuwa. Sai dai dole ku dinga haƙuri, domin tun da rayuwar taku ta kasance 'yan zamani da kuka zaɓa wa kanku, to ku dinga kiyayewa, kuna kula da ɗakin karatu tare da matayenku. Hakan ba laifi ba ne tunda an faranta neman ilimi, iyaka dai a yi ƙoƙarin kame kai gare su mata, ko kuwa maza danne zukata, ku dinga yin komai, tunda dai dole akwai cuɗanya tsakanin maza da mata wajen ɗaukan darasi, za a samu cikakken taimakekeniya. Kaga kenan dole ne a samu alaƙa ta musayar kalma tsakanin mace da namiji. Shi ko yaron nan Mustapha, na yi maka kyakkyawan zato, insha Allahu ba abin da zai faru. Gobe in Allah ya kai mu zan ka turo mini Nisaiban, shi ma Mustapha din zan same shi mu yi magana. Ka ci gaba da haƙuri, zama da juna sai da haƙuri. Na gode, Allah ba da zuriya ɗaya ba, amin. Zuciyarsa ta masa sanyi lokacin ya ɗago kai, na gode baba, zan ƙarasa gida, a gaishe min da su Hajiya. Nusaiba ta amsa kiran malam cikin hikima irin nasu na malamai, ya dinga nuna mata falalan da ke cikin biyayyar aure tare da tunatar da ita nauyin da ke kanta a matsayinta na ‘ya mace na kare mutuncin kanta da mutuncin mijinta. Ya gangaro da nuna mata ba laifi ba ne don me in miji ya kishin matarsa. Hakan ma alama ce ta sanin ciwon kai da nuna soyayya, domin kuwa al'ada ta Hausa ta amince duk mijin da baya kishin matarsa to lallai baya son ta. Yayi mata umarni da yin biyayya ga mijinta matuƙar babu sabon Allah a ciki. Nusaiba mai matuƙar biyayya ne, ta bi umarnin magabatanta ta hanyar ƙauracewa duk wata hanya da ta san zai sada ta da Mustapha, tunda ta fuskanci Hafiz shine matsalar shi. Abinda bata sani ba, tuni Mustapha ya ɗauki mataki irin wadda ta ɗauka, domin shi ma ya daina zuwa cikin jami'ar matuƙar ba lakta yake da shi ba. Hakan ne faranta ran Hafiz matuƙa, ya saki zuciyarsa, suka ci gaba da gudanar da rayuwa mafi inganci da jin daɗi. Bayan wata ɗaya sannan ya nufi Gusau. Ranar wata Juma'a da yamma ne ya yi sallama da Nusaiba kan sai ranar Lahadi zai dawo. Ta fara yi masa mitar da ta saba yi na ƙin kai ta gida wurin danginsa, musamman ma mahaifiyarsa. Kamar kowane lokaci ya zame da irin dabarunsa, sai dai sun samu dogon hutu zai kai ta. Hakan kuwa aka yi.